Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 33 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Asad ne share gumi tare da cewa, "Ina kuɗaɗen suke, Kamal? Bana tunanin fa wata biyun nan ma an wa ma'aikata albashi." Kamal ya ce, "Maganar gaskiya Asad, tun da yanzu ka dawo da hankalinka nan, zan gaya maka duk waɗannan kuɗaɗe Alhaji ke amsa daga wajena. Idan na tambaye shi dalili sai ya hau zagi na, yana cewa shi da dukiyarsu ina ruwana. Kai kuma da zan wa bayani baka cikin nutsuwarka kamar haka." Hassan ne ya ji takaicin rayuwar da ya baya tare da tunanin dalilin da ya sa ya ji ya zaɓe ta. Sai dai da hange ya kasa gano dalilin. Kamal ne, "Kamar tattara min lissafin adadin kuɗin da ya amsa tare da shaida ka bani yanzu." Cikin kankanin lokaci Kamal ya kunna kwamfuta ya shiga fito da tarin bayanan amsar kuɗin da Alhaji Yahaya ya dinga yi, waɗanda babu wata babbar hujja ko dalilin amsar su. Asad ya miƙa wa Kamal hannu suka yi musabaha, ya tashi ya fita. Har tuntuɓe yake yayin da ya lissafa idan har kamfanin zai kai wata guda ana amsar adadin kuɗin da ake amsa, tabbas za a wayi gari babu jari ko ɗaya a cikin kamfanin. Ma'ana kamfani ya mutu murus. Yana tuƙi yana fesar da zazzafan hutun bakin ciki da tarin takaici da damuwa. Dama ya jima yana bin diddigin Alhaji Yahaya. Ba wata uwa yake a cikin kamfanin ba sai satar kuɗi yana wadaka. Shi ganin shi yake kamar ba shi da hankali, wanda bai san shiru ya mishi ba. Amma da halin da ya shiga rayuwa bai taɓa manci kanshi ba. Karfe 7:40 ya karasa bakin katon gate ɗin gidan Alhaji Yahaya. Yana karewa gidan kallo, wanda ko da yaushe yake samun gyara akai-akai. Ya danna wani mai gadi ya fito ya buɗe mishi gate ya shigar da hancin motar shi cikin harabar gidan. Cike da mamaki yake ganin aljannar duniya gidan. Gida iya gida wanda ko shi wanda matansa ke zaune a yanzu bai kama kafar gidan ba. Har ya gyara fakin bai daina mamaki ba, haka ya kashe motar ya nufi cikin gidan. Ya jima yana sallama a cikin babban falon da ya girman wani gidan kafin ya kai dubansa ga Momi Falmata, wadda ke zaune tana bacci, da alamun bata ji sallamar tashi ba. Ya karasa gabanta ya tsaya yana kiran sunanta, "Momi." Firgigit ta farka tana masu idanuwa da alamar ko sallah asuba ma bata yi ba. Gabanta ne ya faɗi ganin Asad ya kanta, fuskar na murtuke babu alamun sassauci. "Asad, lafiya?" Ta faɗa murya na ɗan rawa. Ya koma da baya zauna saman kujera kafa da kan da yana sake kallon tsarin falon. Babu alamar talauci, kuɗi sun yi kuka sosai a cikin shi. "Lafiya lau, ina Alhajin?" Ya tambaye ta hankali kwance. Sai ta miƙe tana so su kai saboda rabanta da ƙaramin falon da dakunan su ke ciki tun jiya da daddare, saboda warin tabar da Sasan ke sha. Idan ka shaka sai ka yi amai tare da warin kayan mayan su. Ga uban aman da Hussein ya maka bayan yayi mankas. Humaira ta ware kiɗa a ɗakinta ta rufe tana rawa. Bayan kuma ta yi wa ƙofar ki ta gaya wa Yahaya ya ce ta bar su su shana, idan ba su yi yanzu ba yaushe za su yi? Wannan abu shi ya hana ta bacci. Ta dawo babban falon baki na farkon gidan ta zauna. Yadda ta ga dare haka ta ga rana, ba ta yi bacci ba sai asuba ta samu bacci ya kwashe ta, wanda ko sallah ma ba ta yi ba. Ta lura yaran sun lalace da yawa, shi kuma uban soyayya ta hana shi gane hakan. Duk yanda ya damu baya nunawa saboda soyayyar su. Ba kamar ita uwa ba wadda abin ya tsaya mata. Ga boka ya ce sai nan da sati 2 za su koma a karya aikin. "Mummy, ki mishi magana please," Asad ya faɗa muryar shi cikin nutsuwa. Da sauri ta juyo kamar mara gaskiya tana cewa, "To, ya mutan gidan, ya kwanan amare?" Ya murmusa yana cewa, "Alhamdulillah, mun kwana cikin yarda da amincin Allah. Lafiya lau muka kwana kuma muka tashi." Gaban Falmata ne ya faɗo, babu alamun tashin hankali a tare da shi kenan. Wannan aikin bokan bai yi ba kenan. Da sauri ta tafi ciki har tana hada da tuntuɓe. Sai dai me yanda ta samu falon nasu ya bata mamaki. Kwalabe ko ta ina tare da barbashin abin taba, ga Hassan kwance daga shi sai ƙaramin wando yana ta sharar bacci. A fili ta furta, "Na shiga uku, yaran nan bayan saukarsa a ƙasar nan ne suka sayi waɗannan kayan mayan kenan. Dama haka kuka lalace ba mu sani ba." Sai hawaye suka hau zubo mata. Sautin kukanta ya sa Yahaya fitowa daga cikin ɗakin. Fitowa daga ɗakin shi, shi ma ya ga Hassan babu yanda yake, shine ya daga mishi hankali ya shiga kiran sunan Allah a karan farko a cikin duk bala'in da zai shiga. Bai je kuma bai shiga bedroom, Falmata ta bi bayan shi. "Ka gani ko Alhaji? Ka ga yanda 'ya'yan nan suka koma ko? Ya za mu yi da wannan bala'in da ya kunno mana?"
Yaya ne ya share gumi tare da cewa, ni ma hankali na ya tashi da wannan bala'i, Falmata. Yaya kenan? Falmata ta ce, ga Asad can ya zo neman ka, kuma da dukkan alamu wannan aikin bai samu matar shi ba, don hankalinsa kwance, nutsuwa da kamala ta ƙara shiga jikinsa. Jin wannan furucin ya sa yaya ya shiga danna waya, jikin shi yana rawa. Hankali tashi ya shiga neman wayar boka wanda bai taba kiran shi ba sai dai su je kafa da kafa. Amma wannan zuwan nasa da sa dole sai dai ya kira bokan nashi. Daga cikin waya aka kwashe da dariya. Boka ya ce, aiki ya sauka fa, ku jira ku ji sauran jawabai. Amma aikin ya sauka a jikin matar da ya haɗa jikinsa da ita. Maganar 'ya'yanku kuma nan da kwanaki 3 masu zuwa ku zo ku amsar musu maganin shirya. Ya ƙara sheƙewa ta wata mahaukaciyar dariyar sannan ya katse wayar. Alhaji Yaya ya saki murmushi ya zura wayar aljihu ya fita wajen Asad. Tun da ya doshi Asad gaban shi ke faɗuwa, wanda ya rasa dalili me ya kawo hakan. Shi ko Asad ya zuba mishi ido yana tunani na daban akan shi. A maimakon gaisuwa mika hannu Asad ya da mamaki Yaya ya mika mishi suka yi musaba. Sannan Asad ya tayi tsaye ya zaro takardar aljihunsa. Za ka ajiye mana bayanai jibi idan Allah ya kai ma kan kuɗaɗen kamfanin da ka amsa a wajen ma'aji. Ga bayanai nan tare da shaida, idan baka ajiye ba tabbas zan maka ka kotu. Ya faɗa fuskar shi babu alamar sassauci. Jikin yaya ne ya so matsuma kamar mazari ya hau ina ba tare da ya iya furta ko kalma guda ba. Yaya Asad oyoyo, dama zan gane ka da wuri. Humaira da ke fitowa ta faɗa tare da nufarsa babu wata fargaba, ta faɗa mishi jiki ta rungume shi. Finciko ta yi daga jikinsa ya bata kyawawan maruka guda uku reras. Dan ubanki baki da tarbiya, zaki rabe ni ne wawu ya jaka. Ya hankada ta ya bar falon a zuciye. Humaira ce ta saki kuka, yaya kuwa su man tsaye yana zare ido. Wannan wani irin takadirin yaro ne? Shi yasa ya so ya bar duniyar nan gabaki ɗaya. Da sauri ya nufi wajen Humaira yana rarrashin ta, sai dai zuciyarsa na tsuma da kalaman Asad kan shi. Falmata ce ta fito ta wanka ta yi sallah tana cewa, har Asad din ya fita? Humaira ce ta ba da jikinta tana kuka. Momi, ya Asad har yanzu bai canja ba, daga fa na rungume shi kine ya tsinka mun mari. Falmata ta ji zafin hakan sai ta mayar da hankalinta kan yaya. Ta bar Humaira wadda ta yi ciki a guje tana kuka. Ni yaron nan zai ce zai kai kotu in ban fito da kuɗaɗe ba? Me yake nufi? Uban waye ce masa ina amsar kuɗin kamfani? Tabbas idan bai yi wasa ba zai bakunci lahira. Na so ya zama manemin mata, yau 'yata ke neman maza. Na so ya zama ɗan maye, yau 'ya'yana su suke shaye-shaye. Tabbas a wannan karan mutuwa zai yi, mutuwa ita tafi cancanta da shi. Zai bi ubansa kamar yadda na alƙarwanta. Ko boka bai kashe Asad ba, ni zan kashe Asad da hannuna. Sautin ƙarar ƙofar falon suka ji kafin su ji sautin kukan Humaira, wadda suka yi zaton kukan marin Asad ne a lokacin bai ƙare ba take yi. Abba, me yasa ka zaɓa hakan? Dama duk wannan kaddarar da ke bi na ni da yan uwana mugunta ce, fitsarin fako yi kuka yi ya dawo muku. Abba, me Baba Muhammadu ya maka ga kashe shi? Mutum mai son ka da son zumunci. Abba, me ya Asad ya tare maka da za ka kashe shi? Shin baka tunani idan Allah na son bawansa babu wanda ya saya mishi wata cutarwa face sai Allah ya kare kayan shi? Ni kaina na yi mamakin rayuwata, ban taba son ne zina ba. Amma haka kawai na ji ana cusa mana hakan a jikina da zuciyata. Na ki karatu har ta kai na koma gidan wani bature, muna mu'amala kamar mata da miji. Yanzu haka akwai cikin shi a jikina. Tabbas haƙƙin mu abin tambaya ne a gare ku. Ba mu ji ba, ba mu gani ba, kun lalata mu saboda mugun ƙudurin ku. Ina roƙon Allah da kada ya tausaya ma azzalimi. Sautin maruka ta ji ta ko'ina kafin yaya ya rufe ta da duka. Dan ubanki ni zaki gaya haka saboda su? Wa na zaɓa? Ku na zaɓa sabida ku ne wannan abin. Da ba dan na ‘yanta ku ba kamar kowa ba, da ba ku san irin rayuwar da kuke yi ba. Da tuni kuna rayuwar kaskanci, kuna ci a kasan wani. Idan ciki ne a kanki aka fara, yanda na rufe wa kowa baki kuka dawo lafiya ba wata matsala, bayan ne muku kiranye haka zan saka a zubar miki da cikinki. Ku koma sabuwar rayuwa mai yanci, amma muddin bakinki zai ci gaba da gayin waɗannan munanan kalamun, wallahi zaki shiga uku. Wawuya kawai, tashi ki bani waje. Ta dafe mararta da ke mata tsananin ciwo ta ciki tana kuka. Falmata kan komai ya tsaya mata cak. Burinta kwanaki 3 su cika ta koma wajen boka. Yaya ne ya daga waya ya shiga kiran Hassana. Bayan Hassana ta ɗauka, ke ba wa uwarki. Hassana ta ji zafin kalamansa amma ta mika wa Ummi wayar, ta miƙe ta bar wajen. Ke yar ƙauye, har kin kai munzalin bawa babban ɗanki shawara ya karɓi dukiyarsa a wajena?
To bari ki ji, ki ce wa ɗanki idan bai maka na a kotu akan kuɗin su na kamfani ba, shi ba ɗan halak ba ne. Kin ga daga nan baki da hau zai ƙara hawa kan shi. Na ya maka ƙanin uban shi a kotu. Ummi ce ta hau salati tana tafa hannuwa. Yaya, na gode. Dan kuka ke jawo wasa jifa, ba ni na aiki Asad ba, saboda dukiya ba ta gabana. Yau ina wanda ya tara ta ya tafi ya bar ta, bare kuma ni. Ai bai jira me za ta ce ba, ya ci gaba da ci mata mutunci. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wanda ya ga har Ummi sai da ta zubar da hawaye tana kuka tana ba Yahaya haƙuri. Kuma ba wai komai yasa hakan ba, saboda yana matsayin kanin uban 'ya'yanta. Ba ta son wata baraka ta fito wadda za a zage ta. Ya katse waya cike da cin zarafin Ummi. Daga ɓangaren Ummi ta kifa kai tana kuka tana cewa, "Hassana, kira min Asad." Duk yan biyu sun rude ganin Ummi tana kuka. Jikin Hassana yana rawa ta shiga kiran Asad wanda ke hanyar koma gida. "Hassana, yaya?" cewar Asad da ya daga wayar. "Yaya, ka zo, Ummi na ta kuka." Ummi na kuka, ya nanata. Wani irin burki ya taka tare da saita hancin motar shi zuwa unguwar tasu. Mintuna kaɗan ya kai shi gidansa, inda ya tarar da Ummi sai da gaban shi ya faɗi, ya rusuna a gaban ta cikin kula yake ce mata, "Ummi, me yake damun ki? Wa ya bata miki rai?" Ta dago ta kife Asad da mari tana mai cewa, "Ka ja yau an zagi mahaifina da ke ƙasa kan dukiya. Asad, ka bar mishi kamfanin mana, dole ne? Yau ina wanda ya gina kamfanin, yana ina? Ya fara su." Ta faɗa cike da bacin rai mai tsanani. Asad ne ya dafe kuncinsa ba tare da ya tanka wa Ummi ba. Har ta kare maganganunta sai can ya dago ya dube ta, idanuwan shi yayi jajir. Ya ce, "Ummi, ba zan bar masa dukiyar da gumin halak ya gina ta ba. Saboda haka Ummi, idan har ya kuma miki waya ya saka ki kuka, tabbas zai ƙara ja maka shi babban matsala." Daga haka ya tashi ya tafi cikin fushi. Sanin zuciyar shi ya sa Ummi na dama kiran shi. Yana fita ya kira Alhaji Yaya a waya, sai da ta kusan tsinkewa Yaya ya ɗauka yana cewa, "Mara kunya, ya aka yi ne?" Asad ne ya saki wani kalar murmushi kafin ya ce, "Saura kwana 2 da awa 12 ya rage maka. Har yanzu kana da sauran damar kawo mana kuɗin mu kafin ka ji sammaci." Daga haka Asad ya katsewa ya bar Yahaya da ya rufe gumi. Daga barin Yahaya ya ta sintiri a ɗakin shi, ya ma kasa jama. Jiki cike da rashin ƙarfi yake kiran Falmata wadda ta taso a guje tana tambaye shi, "Lafiya?" "Falmata, babu lafiya, ɗauko mayafi mu tafi wajen boka, babu ruwana da cika kwana 3, wannan yaro yana son janyo mana ɓallowar ruwa." Babu tunanin komai Falmata ta ɗauki mayafi suka shiga mota, Yahaya ya ja motar suka nufi ƙauyen da bokan yake. Tafiya ce suka yi ta ta gaggawa, sai dai sun karasa da wuri kuma sun samu mummunan labari akan bokan daga bakin manoman da ke shawagi a wajen suna duba amfanin gonarsa akan cewa awa 2 da ta wuce haka kawai bukkar bokar ta kama da wuta. Sai da wutar ta cinye komai, hatta kashin bokan ba a gani ba. Wajen yayi baki, babu alamun ma an taba zama, sai uban kauri da warin magunguna. Zaman dirshan Falmata ta ta zinduma yiwu tana cewa, "Ba mu fa jima da yin waya da shi ba, yana ce mana mu zo nan da kwana 3. Shikenan 'ya'yana ba za su shiri ba, shikenan ba za mu cika sauran burukan namu ba." Ta faɗa cikin kuka. Wani mutumi ne ya zo wurin ya nemi mata magana, "Ai dama bokan nan annoba ne. Yasin ɗin mu ce ta fada masa ta mamaye, ya mamaye mana ƙauye da aljanu, ya hana mu duba shukokinmu. Idan kin ga yadda burkar tasu ta gone, ke ma da kin ji tsoron Allah kin daina bin mushrikai irin sa. Alhamdulillah, mu kan babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya." Yahaya kam ya kasa magana sai uwan gumi da yake yarfewa. Haka ya ja hannun Falmata suka yi wajen mota wadda take kuka babu ji babu gani. Yahaya ya ja motar suka tafi, sun shigo cikin gari lafiya. Akan kwanar titin da za su shiga layin su, kamar wasa wani mai mashin ya shigo a guje. Kafin ka ce kwabo ya doki gaban motar Yahaya, wadda motar ta yi taga-taga ta cikin wani ramin sokawai ta fada, tayar ta fita, motar ta daki wani gini. Nan da nan ginin ya rikito saman motar. Sai motar ta nutsa cikin sokawai din, wanda ƙara hakan ne ya fargar da mutane da ke wucewa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," sautin muryoyin mutane ke tashi saboda tsabar abin daga hankali da suka gani, domin duk iya ƙarfin jama'ar wajen sun kasa ciro bulullukan da suka tokare motar. Dole ta sa mazan wajen suka hau tuɓe kayansu suna masu ƙoƙarin cire bulullukan wajen. Sai da suka ci wahala kafin su samu damar ciro bulullukan, sannan aka fara ƙoƙarin ɗaga motar wadda ta lome ta yi daga-daga, duk gilasanta sun fashe.
Haka aka samu damar fara ciro Yaya, wanda hannunsa ɗaya ya fita daga jikinsa, ƙafa ɗaya ta fita, idanuwansa ya tsiyaye, duk jini ya ɓata shi. Ita kan Falmata babu mai shaida ta saboda yadda ta dagargaje, sai dai cikin hukuncin Allah dukkan suna numfashi. Haka aka shimfiɗe su, ana kuma kici-kicin kiran 'yan sanda tare da ciro motar. Kafin ka ce meye, matasa sun fara ɗaukar hotuna da bidiyon wannan hatsari mai abin mamaki. Da taimakon 'yan sanda aka naɗe su zuwa asibiti ba tare da an samu ɗan uwansu ko wata shaida da za a gane wani nasu ba. Sai da za a shigar da su emergency room, wani ɗan sanda ya ga wayar Yaya a cikin aljihun shi wadda duk ta fashe. Ɗan sandan ne ya cire ta ya saka a aljihun shi. Kafin a nutsu sai a kirawo wani nasin. To Allah ya tsare mu ya kare mu daga mummunan ji da kuma mummunan gani. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha